Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji alamun sun nuna cewa jita-jitar sauya shekar gwamna Abba Kabir Yusuf na dab da zama gaskiya bayan jawabin jam'iyyarsa ta NNPP. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A yanzu haka kusan babu abin da ake tattaunawa a kafafen yada labarai da majalisun siyasa a Kano face batun ko gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf zai bar jam'iyyar NNPP ya koma APC. Jita-jita da ake yadawa ana jin kamar magana ce kawai, amma yanzu ta fara ɗaukan sabon salo inda ake ganin gwamna ya gama tattara kayansa daga NNPP. Wata majiya ta shaidawa BBC Hausa cewa ana raɗe-raɗen gwamnan Kano na iya bayyana matsayinsa a fili yayin taron majalisar zantarwa ta jihar da ake sa ran za a gudanar nan kusa. Duk da kaifin labarin sauya shekar gwamnan Kano, har yanzu Abba Kabir Yusuf bai ce komai ba, amma makusantansa suna maganar cewa za su iya sauya sheka. A gefe guda kuma hankulan jama'a sun koma kan jagoran Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso, inda suke tambayansa ko shi ma zai bi gwamnan in har ya sauya sheka. Wata majiya kusa da Kwankwaso ta tabbatar da cewa tsohon gwamnan Kano zai ci gaba da zama a NNPP yayin da babban makusancinsa ke shirin komawa APC. Shugaban jam'iyyar NNPP na Kano, Honorable Suleiman Hashim Dungurawa, ya ce jam'iyyar ba ta da hannu a duk wani shiri na sauya shekar gwamna zuwa APC. Ya bayyana cewa duk wanda ya yanke shawarar barin jam'iyyar ya yi hakan ne bisa ra'ayin kansa, kuma lamarin bai yi musu daɗi ba. A cewarsa, shugabancin jam'iyyar a matakin jiha da ƙasa, ciki har da Kwankwaso, sun yi ƙoƙarin su wajen ganin gwamna da magoya bayansa sun zauna a NNPP, amma duk da haka abubuwa sun gagara. Dungurawa ya kuma roki gwamnan Kano da ya sake tunani, yana mai cewa barin jam'iyyar da jama'a suka amince da ita zuwa wata jam'iyya da aka yi watsi da ita ba za ta amfani Kano ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.